Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 22. Ni da ku mu zuba magani sai na zame muku ƙaddangaren bakin tulu da ni kuke magana, kuma Amina ita da jin daɗin duniya sai dai ta ga ana yi. Tunda nake ban taɓa neman abu na rasa ba, amma akan ‘yarku sai da ɗana ya susuce, sannan kuka hana shi yanda ya rasa kowa ma ya rasa, kuma ta yi auren in gani matsiyata. Ta Allah ba taki ba Mufida, ‘yata ta fi ƙarfinki da izinin Allah. Da haka ta bar gidan aiko duk jikin mama ya sanyi. Bata san ta fara ƙwalla ba tun kalaman Mufida suna bata mamaki har sun fara bata tsoro. Ko da baba ya dawo ya iske kaya, ta gaya mishi ita ce ta maido su. Bai ji daɗi ba. Hakan ya sa ya kira Alhaji Sarki, yana ɗagawa ya ce, "Aslam Alhaji, barka da yamma, ya iyali?" "Alhamdulillah. Dama na dawo gida na iske kaya an kuma dawowa da su. Dan Allah ka yi haƙuri, ba da wata manufa na maido su ba. Hakan shine kwanciyar hankali na." Haƙuri Alhaji ya hau ba baba, sannan kuma suka yi sallama. "Ki yi haƙuri Khadija, na san yadda za mu yi da kayan nan. Na yi alƙawarin zuri'ata ba za su ci su ba. Nan ko dan gorin da aka yi mana a kansu da zargin da suka jefa mu a ciki, da haka zan siyar da su komai kenan zan gaya maki manufata." "To baban Zainab, amma ka ji abin da Hajiya Mufida ke cewa akan Amina, lamarin yana bani tsoro fa." "Haba dan Allah, ban son sakarci. Ai bata isa ta mata abin da Allah bai kaddara mata ba. Komai ya samu Amina, ki sa a ranki kaddara ta ce, kun fiye camfe-camfe wallahi." Haka baba ya gama gwasale zancen, sannan ya ɗiba kayan ya fita da su daga gidan baki ɗaya. Amina. Bayan sallar la'asar wajen ƙarfe 6 sai ga kiran ya Taufik ya shigo a cikin wayata. Rabon da ya kira ni ya kai wata ɗaya ta ranar da ya gani da Ahmad ya tafi, ko duba mu bai ƙara zuwa ba, bari ya waya da ni. Hatta Fatash bai waya da ita ba, sai da ta kira shi ta ce na samu accident. Ɗagawa na jiki na sanyaye bayan na nuna ma Fatash kiran da yake mani. Murmushi kawai na ga ta mani, sallama ɗauke a bakina. Amsawa ya a kausashe. Duk lokacin da zai mani wannan magana, wannan muryar, nakan rasa sukuni, ina shiga damuwa domin tana razana ni. "Ku fito bakin gate, ina jiran ku." Kashewar shi kallon ta ne na ce yana jiran mu a waje. "To," ta ce ta tashi tana saka kaya jikinta. Ni kam da doguwar rigar atamfa a jikina. Bel ɗina kawai na yafa maka fita. Tsaya maka neman motar shi, kiran mu yayi ina ɗagawa ya ce, "What Matrix car?" Ina ciki. Sai a lokacin muka kai kallon mu a motar, sabuwa dalla ita sai ɗaukar ido take yi. Sabuwa dalla ita sai ɗaukar ido take yi. A raina na yaba da tsarin motar. Lokacin tana sabuwar shigowa, muna zuwa duk muka zauna baya, gaida shi muka yi. Banza ya mana ta miro yake kallon mu, dan bugo ni ma Fatash ta yi, ta mana nuni da in zauna gaba. Komawa ne na zauna ina rufe murfin ƙofa, ya ja muka tafi. Ji ne jikina yayi sanyi. Ita kuwa Fatash sai aikin danna wayar ta take yi, ni ko tsoro ya kama ni. Ina tunanin ina zai kai mu, musamman na ga mun bar makaranta. Mun shiga cikin gari. Tsoro na Allah, tsoro na kada wanda ya san ni ya gani ya sanarwa baba an ganni cikin wata mota. Sarai ya gane a tsorace nake yanda ya ga na takure, amma ya kamar bai ganni ba. Karkata motar shi ya zuwa wani clinic, muna shiga already sun yi waya, x-ray aka yi mana a kafata. Aka bani foton ba abin da ya samu kafar tawa. Sannan muka je gurin likita aka mana check up, ya rubuta mana magunguna. Bayan ya mana tambayoyi ina bashi amsa, har da ciwon kai na ce ina yi. Daga nan muka biya pharmacy ya sai mana magunguna. Muka hau mota ya wuce da mu zuwa wani supermarket. Ya siyo mana su biskit da lemuna, sai kayan tea da biredi, sai yogurt katuwar jarka. Haka sa muna a boot muka yi school har bakin gate ya tsaya ya ce, "Fatima, kwasar muku kayan ki kai muku ɗaki." To, ta ce ta fita ta fara ɗauka ta tafi ɗaki. Ni ma fita zan yi in taya ta ɗauka an shi. Ledar magunguna na yi muƙo mana amsa ne na ce mishi na gode. Allah ya ƙara arziki. Jinjina kan shi yayi zan fita ya ce, "Minal." Dawowa dai na zauna, "Na'am," na ce, "Kin tabbata? Kin tabbata ba inda ke maki ciwo?" "I, babu, na ji sauƙi." "Masha Allah. Ki dinga kula da kanki, kin ji?" "I, insha Allah zan kula. Da aka buge ki da mota, wa ya dawo da ke hostel?" Ya mana tambayar yana kallon wayar shi. "Shi ya dawo da ni." Kallo na ya ce, "Ban ce ban da shiga motar kowa ba." Yayi ai har da kanwar shi, ita ce ma ta taimaka mani ta ɗaga ni, shi da ta ce bari su kai ni time ɗin ban iya tafiya sosai. Kallon kafar tawa yayi ta ɗan yi hushi kaɗan, ya kau da kanshi ya ce, "Sorry, Allah ya baki lafiya. Ku ƙara kula banda yawo ko hawan lift. Ina fatan kin gane, wuce ki je. Ina sauri ne." "To muka gaida mani da mam." "Okay, ita kawai kaɗai kika sani kenan, ba ki gaida ɗan uwana ko?" "A har da ya Tarik da Anta Aisha." "To za su ji, kuma ki ce da unborn baby na." Murmushi na yi ganin farin ciki fal a ran shi. Sai Sumala yake da gani yana ji da cikin matar Tarik ɗin. Dan fuskar shi ta nuna haka. Ina gaida shi, Allah ya kawo mana shi lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Leƙowa Fatash ta ce, "Wato fira kuke yi kuka barin da jidar kaya ko? Wallahi wannan son kai ne. Sorry ƙawata, mu je in ɗauka. Bayan duk ka kwashe su ma ni kaɗai, ai shi kenan kawai. Rigimammar Abba kawai. Ko ina sai an nuna hali, ba ki ganin ita ɗin patient ce, ki tausaya mata mana." To yaya, ai na gama kwashewa ma, ba komai. Sai an jima ku, a dage da karatu. Da aka ya ja motar shi ya tafi, mu ma hostel muka shige. Ki kula da addu'a Amina, kar ki saki jikinki, kuma sai kin yawaita azkar. Cewar mama da muke waya da ita tun ɗazun, hankalinta ya gaza kwanciya da furucin mami. Insha Allah ba abin da zai faru mama, ina ta addu'a kullum. To Allah ya ƙara tsarewa ya kiyaye gaba. Na yi waya da Asma'u har sun fara test, Allah ya sa sun fara a sa'a. Amin na ce ba mama. Raina ba daɗi, ni ban gaya mata abin da ke damuna ba, saboda kada hankalinta ta tashi. So nake gobe in na je wajen Dr. Jeje ya mani sai in sanar mata na fara test. Labari muka taɓa, ina tambayar ta ƙannena da baba. Nan ma take sanar mani mami ta maido kaya, nan take ƙara jaddada mani ƙudurinta a kaina, shi yasa hankalinta ya tashi matuƙa. Ni ma na shiga damuwa, amma na dake ina kwantar mata da hankali, sannan muka yi sallama. Muna gama waya na kira wasu nan ta fi kira na, dama na san shi yasa ta bar kira na, dan ta ga iya gudu na. Ni kan bata san tension ɗin da nake haɗuwa da su ba ne ba, shi ya sanya. Tana gama ɗagawa muka fara waya, bayan na mata addu'ar nasarar test da ta fara. Sai labari ya kaure akan saurayinta Abdallah. Haka ce ta bar labarin soyayyar su gwanin burgewa. Har za mu yi sallama ta ce, "Dr. Ahmad ya dame ni Amina, wai in shawo mashi kanki. Ya ki bari na in huta, ya ce ko ya kira ki baki ɗauka. Dan Allah ki daina wulaƙanta shi, ko da ba za ki saurare shi ba, ko gaisawa ku dinga yi." Haka Asma'u ce ta kwatanta mana, na ce zan gyara. Sallama muka yi, nan na bata Fatash suka gaisa, sannan suka kashe wayar. A raina na fara planning yadda zan yi facing ɗin Dr. Jeje. A raina na fara planning ɗin yadda zan yi facing ɗin Dr. Jeje gobe in Allah ya kai mu. Sai da muka yi ‘yar fira da Fatash, kiran da bashi ya mata ne ya yanke mana firar tamu. Ni kuma na hau game a wayata da tunani iri-iri a raina. Wannan kenan. Washe gari da safe wajen ƙarfe 10 na shirya cikin doguwar ta material mai kwalliyar pink and blue a jikin shi. Ɗaukar jikata na yi, ko sallama ban yi da Fatash ba. Na tafi da yake ta shiga wanka. Ina fita na samu commercial motor na tafi medicine department. A bakin office ɗin Dr. Jeje na tsaya, na kai minti 20 tsaye. Wani staff na gani zai wuce, gaida shi ne na tambaye shi ko Dr. Jeje ya zo? A'a, sai an jima ya ce mani. Tsayen nake har sai da 11 ta yi, domin na fara fidda rai da zuwan shi, sai kuma na hango shi ya shigo yana yi kamar ban gan shi ba. Ina gefen ƙofa na jingina da bango. Ganin shi ne da zugar mutane suna bayan shi, sai begging ɗin shi suke yi suna kiran "Sorry sir." Kallo ɗaya mani wanda har sai da ƙwayar idanunmu suka haɗu, sannan ya buɗe ofis ɗin shi ya shiga, ya rufe ƙofa. Da gani har su kowa na bakin ƙofar tsaye, su ba su shiga ba, ni ma ban shiga ba. Kusan minti 30 har na yanke shawarar tafiya, yadda na ji suna cewa, "Kun ga mun fusata shi, kuma wallahi kun san halin Dr. Jeje, bai jin komai kaf sai ya kada mu course ɗin nan. Ta yaya ana lecture za ku dinga surutu bayan kun san dokokin shi?" Wani saurayi ke wannan maganar ran shi a ɓace. "Kai ma kaftin ya kamata ma ka samu ka shawo mana kan dakta, tunda kai ne shugaban tafiyar nan. Ai da ma kun saba komai, ni na gaji, don haka kowa tashi ta fishe shi. Idan kuna ma sauran lecturers ɗin kuna cin lallai, banda Dr. Jeje, don haka." Wayata ce ta yi ringing ya dawo da ni daga sauraron su da na shagalta, wanda ni ma ina imagining case ɗina da Dr. Jeje, dan ban san ta yadda zan ɓullo wa lamarin ba. Baƙuwar namba na gani, hakan yasa na ƙi ɗauka don raina ya bani ƙilan Ahmad ne ke kira, kuma ban san ɗaga wayar shi. Sake kira na aka yi har ta kusan tsinkewa, sai kuma na ɗaga. "Idan kin ga dama za ki iya shigowa ciki, in baki ga dama ba you can go." Da kallo na wayar ganin an yanke, kuma ko ban sani ba ai na san waye, yanda ya maganar kaɗai kaɗai ya sa na fahimci dakta ne. A sanye na murɗa handle ɗin ofis ɗin na shiga, ƙirjina na duka kaɗan kaɗan da sallama a bakina. Ji na duk na tsargu don jin idon shi a kaina har na isa bakin tebul ɗin shi ban ko kalle shi ba. Gaishe shi na yi. "Have a seat." Zama na yi a hankali na saci kallon shi, sai dai still yake kallo. Na ce, "Daman maganar test ina ce, don Allah ka yi haƙuri ka min make up." Wani mun kallo yake mani up and down, domin yanayin kallon kaɗai zaka gane haramtaccen kallo ne. Sannan ya zame glass ɗin idon shi ya ce, "Ba ki son ki yi CA, shi yasa kika je da umarnin Jeje. Baccin haka? Ai da bata kai mu har haka da ke ba." Ɗago kaina ne na kalle shi, a cikin raina kuwa addu'a na fara a zahiri ko cewa ne wani sharaɗi ne. Na mashi tambaya idanuna na cikin nashi. "Soyayyarki ita ce burina. A halin yanzu kuma ina fatan rayuwa da ke, musamman a cikin makarantar nan." Yayi da magana yana clean smile.
Girgiza kaina ne na ce mashi, "Sorry sir, mahaifina ya hana ni kula kowa domin karatu na, kuma ni bana." Ɗaga mana hannu alamun ya isa. Ba shawartar ki nake nema ba, ko ki yarda ko kar ki yarda, tunda har na ji ina ra'ayinki, sai na kasance da ke ko ta halin ƙaƙa. Ƙwara ma ki amince cikin sauƙi akan dole, domin ko sai na cika burina a kanki, sannan in tsane ki ko ruwa sai ya gagare ki sha a cikin makarantar nan. Baki san waye Jeji ba ko? Jikina ya hau ɓari, zuciyata ta tsinke, kaina ya amsa kamar zai sare. Kalmar na bakina na ɓari, na gaza furta uffan tsabar tsorata. Nan nan jibi ya keto mani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake ambato a harshe na, ganin ba zan iya magana ba ya ce, "Don haka ki yi gaggawar yanke ma kanki shawarar ƙwarai. Ni ba ƙanwar lasa ba ne ba. Na buga da dubunnanki kuma dole suka yi min biyayya, balle ne balle ke karan kaɗa miya. Ka yi haƙuri don Allah, kada ka wulaƙanta ni." Na yi da maganar ina haɗe hannayena sigar ban haƙuri, domin ban sanya aka yi Allah ya bani ikon furta maganar ba. Ke zan ba haƙuri Amina Taranci, domin kuwa na san sai na ci mu burina a kanki. Baki yi mamaki yadda aka na samu lambar ki ba? Ni da kaina kawai na ina kallon shi. Rankwafowa ya har numfashinmu yana sarƙewa da na juna. Ya ce, "Yanda lambar wayar ki ba ta mana wahala ba, wallahi ke ma ba za ki mana wahala ba Amina, za ki yi tafiya." Yayi da magana yana nuna min ƙofa da yatsar shi manuniya. Ni kan ban san sadda ƙwalla masu ɗumi suka wanke mana fuskata ba. Kallon shi kawai nake, kaina na sarawa. Shi ko sai kallo na yake yana mana shu'umin murmushi mai kaɗa mana 'yan cikina. Ko dai har kin kamu ne Aminatu? Wannan kallo har haka? Miƙewa na ina share ƙwallar idona. Kaina na sara mana na tafi. Duk jimawar da na yi, mutanen da na bari suna nan tsaye dan sun san tafiya ba da izinin shi ba akwai matsala kam. Kallo na suke yi kamar na yi sata, ni kam gaba ɗaya ina tafiya ƙwalla na sharara a idona. Har na isa hostel still Fatash bata nan. Kwanciya ne zazzaɓi ya sauko mani, sai kyarma nake yi. Ina ganin Husna na kira na, na ƙara na kasa ɗagawa, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da nake furtawa. Ban san na yi bacci ba. Mami. Wasila, ina ga wannan tafiyar ba inda za ta kai mu, domin kuwa kin ga wannan matsiyaciyar yarinyar Amina, na ji labarin samari ke ta zuwa gare ta, suna son ta, har gida suke zuwa. So nake mu san abin yi tun kan dare ya mana, wallahi sai ta ɗanɗana kuɗarta. Tabbas anti, ni kaina tunanin da nake yi kenan akan Amina. Yarinyar nan ina jin haushin rashin samunta da Samir bai ba, amma ni maganin biri karen maguzawa za su gane kuransu. Ai kuwa bar su kawai, wai a ce ɗan rainin hankali har ni meje zo sa in mai da kaya har gidansu, fakiran banza, fakiran wofi, tambaɗaɗɗu, wallahi sai na ga ƙarshen su. Maryam kuwa da ni take zancen. Bar munafuka jahila, Allah mami da ni take rayuwa a matsayin kishiya da tun an yi an gama wallahi. Ayam Aisha ta faɗo cikin falon da suke zaune. A razana Wasila ta miƙe ta kan Aisha. Ta kama mata kunne ta fara zaginta. Don ubanki laɓe kike mana muna magana ko? A'a anti Wasila, zuwa ne wajen mami. Na ce mamin ƙanwar uwarki ce ko ta ubanki? To bari ki ji, muddin na kuskura na ji kamancin wannan labarin a waje sai na yanka ki, kina ji na? I, na ji, ba zan faɗa ba. Oho, daman kin ji ma kenan. Me muka ce kenan? A'a Allah ban ji ba. Wuce munafuka, in sake in ji wannan mazancen sai na yi kilishi da naman jikinki. Wuce ki bani waje. Da sauri Aisha ta yi side ɗinsu, Allah ya hore mata tsoro a rayuwarta, duk da kuwa tana isassuwa, amma kana mata jan ido ko mutum zaka kashe ba za ta iya faɗa ba. Ba kamar Fatash ba, ita ke gar da gar da mami, shi yasa take jan Aisha a jikinta dan ta ji me mam take ciki. Wajen shiga side ɗin mam suka taho mu haɗe da Samir, wanda ya gaida mam zai wuce side ɗin mami shi da matar shi Samira. Rike ta ya ce, "Auta, lafiyar ki kuwa? Kike haki kamar an ƙwato ki bakin kura, me aka yi maki?" Ba komai, sanyi nake ji. Ayya sannu, bari in ma Tarik magana ya zo ya duba ki, sannu kin ji? Gyaɗa mashi kai ta shige ciki tana gaida Samira. Su ma sashen mami suka wuce. Haka suka ta ƙudure su akan yadda za su ga bayan Amina, sai dai duk abin da suke yi wani bi Aisha za ta gani ko ta ji, amma wannan ɗin da suke buge mata yana ta faɗa wa kowa abin da ke faruwa. Bayan kwana 2, wasa-wasan zazzaɓi ya mana rub, ko lecture ɗina daina zuwa na yi baki ɗaya. Ƙawata Umar ita ke mana attendance, sai dai ita 'yar Zaria ce. Shigowa take yi tana ɗaukar lecture, kusan tare muke zama a lecture room, kuma muna yawo da ita a school area, library, ko in za mu je lab ko masallaci, duk muna yawo tare. Shi yasa yawanci aka sanni da ita, saboda tunda na je school ban da ƙawa, duk wannan rawar kan nawa na secondary ya zama tarihi. Ko da na kwanta rashin lafiyar ita ke mani attendance idan lecturer ɗin mara zafi ne. Akwai wata ranar Laraba ma, ranar Dr. JJ ke gare mu.
8 a.m. Ni kuwa ban iya zuwa, gashi Fatash ta yi da ni in bari ta gaya ma ya Topic na hana ta, dan na san nawa ciwon na damuwa ne da fargaba ke damuna. Humaira ta kira ni waya na ɗaga. Caranci, in za ki iya zuwa lecture ɗin nan ki samu ki zo. Wallahi yau Dr. Jeje ne kuma kin san ba wasa. Ya makaratu na danna kika min magana. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin